To fa ba zai halatta wa 'yan siyasa da sauran mutanen gari su riƙa shiga gidajen rediyo ana siyan filaye a Alheri Rediyo. An ce ka ce ne ko wane ne ko Zare da Abawa. Wai kai zaranka da abawanka sai ka kira sunan wani, sai ka aibanta wasu ko ka siffanta wani wanda kowa ya san da shi kake yi. Wallahi wannan bai halatta ba. Ba sai ka zuba ma kowa da mutunci ba. Siyasa ba ta halatta maka komai wanda yake haramu. Duk abin da yake harama yana nan a matsayin haram ɗinsa. In baka kiyaye ba, za a gama siyasan ka mutu, kuma wallahi a tsare ka, za a yi maka tambaya, wa qifuhum innakum mas'ulun, saboda ka shiga cikin haƙƙin mutane. Ba laifi ba ne ka wasa dan takaranka, ka faɗi abin da ka sani na alkhairi, nan ma ka kauce gona da iri, kai ƙarya. Abin da bai da shi na falala ka ce yana da shi, kar kai haka. An gane da kyau? Ka faɗi abin da ka sani na alkhairin wanda kake so, wanda baka so kuma kai shiru a kansa. Amma ka fada cikin mutuncin shi, kane masa fallasa, kane masa terere. Alladina yuriduna an tashi alfahishatu fil ladina amanu, ka riƙa yada alfasha ga ƴan uwanka mummunai saboda bambancin siyasa, wannan haramun ga kowa. Inda abin yafi muni kuma, musamman kuma a ce zaka soki wani malamin addini. Na rantse da Allah, naman malamai guba ce. Malamai suna da kima, suna da daraja. Ita ce gaskiyar da za a iya faɗa wa kowa, ita ce gaskiya. Malami, in dai malamin musulunci ne, ya haddace Alqur'ani, ya san hadisan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, ya san karatun fiqh, ya iya ilimin tauhidi, ya iya ilimin shari'a, wallahi ana girmama shi saboda wannan. Yana da haƙƙi akan duk sauran musulmai, kuma haƙƙin nan ba ran da zai tashi. Haƙƙin wannan ilimi din ne da Allah ta'ala ya bashi. Su malamai magada annabawa ne, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: al ulama warasatul anbiya, fa innal anbiya lam yuwarrisu dinaran wala dirhaman, wa innama warisu al ilma, faman akhadha bihi akhadha bi haddin wafir. Malamai duk inda gansu suna kan kujeran annabta ne. Da haka duk wani yanayi da malami zai shiga ba zai sa kai ka halatta mutuncin shi ba. Sai kai masa nasiha, sai kai masa wa'azi ta yadda yake ba za ka ci mutuncinsa ba, dan akwai haƙƙin malamai akan al'umma. Masana Alƙur'ani mai girma suna da haƙƙi akan al'umma. Ku samu littafin Tabyinu Kadhibil Muftari na al-Imam Ibn Asakir, kaji yadda ya ce: wa alamu anna luhumal ulama'i masmuma wa adatul laki fi haqqi muntaqisihi ma'luma. Naman malamai guba ce, wanda kuma yake suka, ku jira ku ga ƙarshen shi. Dan malami ya shiga cikin harkan kasuwanci, ya je PZ ana business ɗin taki da shi, to wannan ba zai halatta mutuncin shi ga sauran 'yan kasuwa ba, saboda wai suna competition na siyar da taki ko na siyan taki. Dan malami ya shiga cikin harkar kwangila, in dai asalin kwangilan halal ne, yana da kamfaninsa yadda kowa ke da kamfaninsa, ya nemi kwangila kamar da kowa ke nema, in bai yi alfasha ya yi cuta ba, ya tsaya wa halal, to wannan ba zai halatta mutuncin shi ba. Mun gane da kyau? Duk abin da yake halal ga sauran musulmai, to halal ne fa ga annabawa, halal ne kuma ga me? Ga malamai. Sai dai su annabawa akwai wasu abubuwa da aka keɓance musu, aka tabbatar musu da cewa ga yadda za su yi nasu, ya sha bamban da na sauran mutane. Amma zaman malami ya haddace Alqur'ani, ya zama malami, ya yi karatun hadisi, ya yi karatun addini, ya zama malami, to zaman shi malami kuma ba zai haramta mashi wani abin da yake kai ya halatta gare ka ba. In kai ya halatta kai siyasa, to yake ne ya halatta ga kowane musulmi, including suwa malamai din, su ma ya halatta gare su. Illa yanda dole ne kai ka tsare mutunci, ka tsare gaskiya da amana cikin siyasa. In ba haka ba kuma ran gobe alkiyama za a yi maka hisabi kan wannan. To haka shi ma wancan malamin, har shi ma za a fi so nashi ya fi yin taka tsantsan kware da gaske. Haka jama'an musulmi, mu kiyaye harshen. A ƴan kwanan nan za ku ga wasu waƙoƙi suna ta yawo na wani mawaƙi a ƙasar nan wanda ya soki ɗaya daga cikin manyan malamai a ƙasar nan. Wannan abin rashin tarbiyya ne, kuma wajibi ne a faɗakar. Malamin addini babba irin wannan wanda Allah ta'ala ya masa baiwa a bayyane, ba wai a ɓoye ba, Mutumin da ya haddace Alqur'ani tiryan tiryan, suratul Fatiha, Baqara, Alu Imran, Nisa'i, Ma'ida, An'ami, A'rafi, har zuwa min jannati wan nas, ya haddace kowace sura da nambanta, kowace aya da nambanta. Duk ayar da ka ja masa zai ce cikin sura ta kaza take, kuma namba ta kaza. Wannan baiwan fa wajibi ne a girmama ta duk inda ya tsinci kanshi. In ya je kwata zai yi fawa, in ya je kasuwa, in ya shiga in siyasa. To in ka kalli wani ɗan siyasa da yake ba malami ba, zallan ɗan boko, shi in ka jiyo kanshi ɗan siyasa kuma malam, to haƙƙin malantan nan tana nan, ba abin da zai sauke ta. In kuma baka kula da ita ba, ka je ka zira jiki, to babu shakka zaka haɗu da Allah ran gobe alkiyama. Mun gane da kyau? Kuma duk sukan mai suka zai bisa hasken wanda Allah ya ɗaga ne, ba zai bishe ba. Shine Abu Tayyib al-Mutanabbi yake cewa: wa idza atatka madammati min naqisin fa hiya shahadatu li bi anni kamilu. In wani mutum wanda yake kowa ya gano alƙiblarsa, shi ba yana yin abu ne dan ba da kariya ga addininsa ko al'ummarsa ba, wani mutum mai tawaya a mu'amalarsa, sai kawai aka je yana suka ta. Abu Tayyib al-Mutanabbi ya ce, to wallahi wannan abin shi ke ƙara tabbatar wa mutan gari cewa lalle ni mutumin kirki. Domin in mutanen banza suka zo suna yabanka, ya nuna duk ɗaya kuke kenan. Mun gane?